Ba zan manta ba ran da ni kaina ni ce a'a, to al'amarin nan fa ƙaramin magana ta zama babba. Ran da mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah shi kanshi, wancan Maccido, aka yi wani taro ana Ali Akilu, ya tashi zai yi jawabi, sai ni ji ya ce ma gwamna shugabanmu na addini, shugabanmu ga wannan lokaci. To wannan sai ɗauce, to kaga al'amarin wannan dai al'amari, to lalle ya ƙara nuna maganar harkar addini, magana kuma shari'an nan dai ta ƙara ɗaukaka da daraja. Sannan cikin nasarorin da Allah ya bamu bakin wannan, kimanta ma mutanen Zamfara babu ita jihar Zamfara an kimanta ta, mutanen Zamfara an kimanta su. Cikin misallan da za mu iya gani, wannan shekara ana cikin wannan lokaci, wani zuwa hajji wanda muka yi, wani zuwa hajji wanda muka yi a cikin wannan lokaci, muna sauka Madina, kai tun daga Jidda sai muka samu wata taro da aka yi mana wani taro na girmamawa 'yan jarida daga jihar Zamfara. Don wannan shekara ce 'yan Zamfara ma na fara abin nan ne, muna cikin waɗanda na fara zuwa. Aka yi mana taro na girmama. Bayan mun tafi Jidda, abin nan Madina, sai muka ga
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaminmu kuma babanmu Dr. Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanuma da sauran jama'a da muke tare da suna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, kwamiti ne daga hukumar bincike da bunƙasa shari'ar musulunci ta jihar Zamfara, wadda Sheikh Kabiru Umar Maru Abu Sumaya yake jagoranta. Kwamiti ne da wannan hukuma ta kafa don tabbatar da wani kundi da aka kira da madubin shari'a. Wannan kwamitin yana ƙarƙashin jagorancin permanent commissioner da yake kula da planning, research, planning and statistics na wannan hukumar, Malam Bello Abubakar Maradun, ɗan Galadiman Maradun. Yana da mambobi kamar haka: akwai Dr. Abdullahi Ahmad Kanuma, wanda shine permanent commissioner da ke kula da bincike. Akwai kuma Malam Abdullahi Mai Nasara, wanda shi ma permanent commissioner ne wanda ke kula da shari'a. Akwai Dr. Arabi Atiku Balarabe Zawo Gusau, shine ke kula da shirya taron wayar da kai. Akwai Honorable Abdulsalam Abubakar Jibrin, wanda shine ke kula da ɗab'i na wannan. Akwai kuma sakataren wannan hukumar, Malam Aliyu Abubakar, Malam Aliyu Rufai, kuma shine sakataren wannan kwamitin. Takamamme wannan kwamitin ya shirya ganin malamai da dama da za su bayar da haske akan yadda aka tsara ko kuma aka aiwatar da tsarin shari'ar musulunci tun daga 1999, lokacin gwamnatin Gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura, zuwa yau ɗin nan da muke ciki. Ɗazu Dr. Aliyu Sani Jangebe ya kafa ɗan ba akan wannan aikin da aka ya fara da bayar da tarihi na hanyoyin da aka bi har wannan nasara ta samu. Akarmakallahu, an tsara cewa za ku yi bayani akan nasarorin da aka samu, kuma cikin ƙaddara Allah an bayar da lokacin kaɗan, duk da nasarorin suna da yawa. Cikin minti 30 muna fatar Allah ya taimaki malam ya gabatar da jawabinsa. Akarmakallahu, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina yi ma wannan babban kwamiti Maraba bisa ga wannan babban aiki wanda yake gudanarwa game da abin da ya shafi ci gaban shari'ar musulunci da addinin musulunci gaba ɗaya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Falillahi alhamdu wal minna, ko da ma ana cewa da ya waiwayo adon tafiya. Kullum sai in ana waiwayawa ga abubuwan da suka an kai baya, aka iya ƙara samun haskakawa ga abin da aka gaba, kuma aka ƙara iya dubawa da daukowa a aza bisa ga teburin bincike a duba komi kan yadda yake. Falillahi alhamdu wal minna, kamar da an kai bayani game da abin da ya shahi ita wannan shari'a wadda aka fara ɗabbaƙawa a cikin wannan jiha ta Zamfara, inda aka nemi in yi magana ga abin da ya shahi nasarori wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da samu daga bakin lokacin da an kai wannan ta'asisi zuwa yau. Nasarar ta farko ta fara tun ma magana cewa ɗabbaka shari'a ɗin. Nasarar nan ta fara domin kamar da kun kai bayani, shi Dr. Aliyu Sani Jangebe ya muku bayani, ni lokacin da na ga takarda an ɗauko an aiko mana cewa kuma an kafa wani kwamiti zai bi ta game da dokoki, kuma ga manufar da aka so a cimma, an ce kuma ina cikin wannan kwamiti. Tsakani da Allah, wannan dare sai na kasa yin bacci. To menene wannan shari'ar musulunci? Ina ta jaddada al'amarin, ya wannan kwamiti zai kasance, menene za a yi wannan? To aka zo aka fara wannan aiki. Nasara ta farko kenan, a ce gashi an zo an zauna inda ran ya ɗan fara fari, ana ɗauko dokoki ana bita su, ga abin da za a yi canji, ga shawara akan kaza, ga abin da aka so a tsara, ga abin da aka so a kawar. Sai muka ga tun nan mun samu wata nasara kenan. Sannan nasara ta biyu da muka gani lokacin da aikin nan ya ci gaba ana cikin tafiya, sanda mun kai tawagar baƙi daga Kano ƙarƙashin jagorancin wani lauya, Barista Muzammilu Sani Hanga, da wata tawaga ta lauyoyi suka zo suka kawo ziyara. Sun ji abin da aka so a fara yi a Zamfara. To Kano an taɓa fara yin wannan lokacin Sabi Bakin Zuwai, amma kwamitin na cikin aiki aka je kotu aka ba soke kwamitin gaba ɗaya. To sai suka zo su ba da gudunmawa, sai muka ɗauki cewa a to wannan wata nasara ce. Shi ma shugaban kwamitin wannan lokaci, marigayi Ɗan Gungun Bungudu, ya ce to jama'a, al'amarin nan akwai nasara. Kun ga irin waɗanga lauyoyi su zo su ce za su taimaka kuma ba su da buƙatar kwabo a wannan lokaci. To nasara ta uku, lokacin da aka ga ana aikin nan, shi wanda ya sa aikin, mai girma gwamna na wannan lokaci, aikowa ya kai yaya
Yana biye.
An gama, me ake ciki, har da ma ƙaro wasu don dai a ci gaba. To sannan nasara ta gaba, a lokacin da an ka ƙaddamar ma gwamna da kwamiti, da kuma ya sake ƙara kafa wani kwamiti a sake diba abubuwa, sai ya zama cewa amma duk shawarwarin da an ka baya can a cikin wannan kwamiti, to dole in za a yi shari'a sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, wanda duk da nan ne dalilin haifar da duk sauran hukumomi na shari'a da sauransu. To alhamdulillahi, sai gashi an zo an ce an kaddamar da an sama kundin shari'a hannu. To babban nasara, addinin gaba ɗaya sai ya samu wata ɗaukaka, aka farfaɗo da ruhin shari'ar musulunci a cikin kunnuwan mutane. Shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, sai al'amarin ya gamu maza da mata, ƙauyuka da birane, a ko'ina magana shari'ar musulunci ake ta yin magana. Kaga wannan wani nasara ce. Abinda da shari'ar musuluncin ta koma sunanta gehe yake, wani ma yana ɗaukar an ce shari'ar ma musulunci sai dai kotu in an ce shari'a, wasu al'amura waɗanda duk an na shari'a gaba ɗaya an yi waje da su. To sai ga su an dawo. To ruhin shari'ar musuluncin da ya dawo cikin zukatan mutane, wannan babban nasara ce a wannan lokaci. Sannan nasara ta gaba, ka yi abu ka ga Allah ya sa mutane sun karɓa.
Lokacin da an ka ƙaddamar da wannan shari'a, karɓawa al'umma daga ko'ina, musamman malaman al'umma, aka gayyato malamai suka karɓa, suka yi na'am. Tun ma a wancan kwamiti, duk malaman da an ka je an ka tuntuɓa sai a ji suna na'am na'am. To sai gashi an kirawo mutane daga ko'ina an zo an ga haɗuwar da ba a taɓa ganin irin ta ba, mai ban mamaki, ta an zo an farfaɗo da ruhin shari'a. Sannan abin da ya biyo wannan, wanda ya ƙara, za a ce wata babban nasara, maimakon abin nan ya tsaya a nan cikin jihar mu ta Zamfara da an ka fara, to sai kuma abin nan ya yi ta watsuwa. Sai gashi a ce har jihohi sun zo sun ɗauka. Sai da an ka ɗauki wani lokaci ana yayin ƙaddamar da shari'a. Ana an tashi an je Naija, kowa ga al'ummar Zamfara ɗaya da suka bi hanya zuwa Naija lokacin ƙaddamar da shari'a, da mutum wani kanshi ya sa shi ma abinda zai ci, shi zai bi ɗan makanshi abinda zai ci. Don an ka je an kai wannan, aka je Kano, sannu sannu har aka kai jihohi da yawa. Wannan yana daga cikin nasarar da Allah ya bayar. Sannan cikin nasarorin da Allah ya bayar, sai Allah ya ɗaukaka daraja ita jihar ma gaba ɗaya da shugabannin jihar. Ga jiha ƙaramar jiha, amma sai ta zama babbar jiha ga abin da ya shafi sha'anin addini. Su shugabannin ma sai Allah ya ƙara ɗaga darajarsu. Ba zan manta ba ran da ni kaina ni ce a'a, to al'amarin nan fa ƙaramin magana ta zama babba. Ran da mai alfarma sarkin musulmi, Allah shi kanshi, wancan Maccido, aka yi wani taro ana Ali Akilu, ya tashi zai yi jawabi, sai ni ji ya ce ma gwamna, shugabanmu na addini, shugabanmu ga wannan lokaci. To wannan sun ɗauci, to kaga al'amarin wannan dai al'amari, to lalle ya ƙara nuna maganar harkar addini, magana kuma shari'an nan dai ta ƙara ɗaukaka da daraja. Sannan cikin nasarorin da Allah ya bamu bakin wannan, kimanta ma mutanen Zamfara babu ita jihar Zamfara an kimanta ta, mutanen Zamfara an kimanta su. Cikin misallan da za mu iya gani, wannan shekara ana cikin wannan lokaci, wani zuwa hajji wanda muka yi, wani zuwa hajji wanda muka yi a cikin wannan lokaci, muna sauka Madina, kai tun daga Jidda sai muka samu wata taro da aka yi mana wani taro na girmamawa 'yan jarida daga jihar Zamfara. Don wannan shekara ce 'yan Zamfara ma na fara abin nan ne, muna cikin waɗanda na fara zuwa. Aka yi mana taro na girmama. Bayan mun tafi Jidda, abin nan Madina, sai muka ga an zo ana jiran mu. Bayan mun zo daga masauki, an zo masallaci, sai aka tarbe mu. Sai aka ce an shirya wani liƙa, wata haɗuwa tare da mu daga jihar Zamfara. An ka tattara, aka ce ina masu da'awa da limaman da suka zo. Aka je aka yi wannan zama. Lokacin wannan ƙungiya cibiyarta, ofis ɗinta na nan kusa ga Bakiya. Aka yi zama na mutuntawa, zama mai tsawo, duk akan magana shari'an nan. Kuma nan take suka ɗauki littattafai masu yawa suka ba malamai kyautar littattafai da sauransu da komai. Ana nan kuma sai ga wata tariya kuma da gayyata kwamitin masallaci shi na Madina ɗin gaba ɗaya, Masjidun Nabawi, an ce ana son tawagar Zamfara, shi ma aka ɗauka. Watan sai zan duk inda ka samu kanka sai ka samu kanka da wata kima. Ka gani wannan na gani. Bayan mun zo Makka, hayyo dai an kira wani taro na ƙasashe shidda na yammacin Afirka. Da aka zo ƙasashen nan shidda, aka taho aka zo aka zauna. Najeriya munan na tafi kamar da jiha uku ne. To amma sadda za a fara jawabin nan da sauransu, sai aka ce ina tawagar Zamfara, yanzu ku ne a kai, ku ne gaba. Sai aka ce tawagar Zamfara mu ne za mu fara gabata. Sai aka ce kuma mu ne za mu fara gabatar da jawabi wanda za mu yi. Ba zan manta ba, a wannan lokaci ni an ka gabatar tare da su mutanen da muke tare da su. Muka gabatar da jawabi akan shari'ar musulunci gai da aka fara da halin da muke ciki yanzu da sauransu. Muka samu takarimi da girmamawa.
Wadda ma suka keɓe mu daban kuma bayan duk cikin abin nan suka zauna da mu. Wannan duk yana daga cikin abin da aka samu. To an yi ta samun wannan wurare daban-daban daban-daban daban-daban. Abin nan ne nan dai a wata rana a ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi a Sudan da muka tahi, to mu mun ga karramawa, mun ga tariya ta karramawa da sai da ta yi mana nauyi ma. Abin ma mu har ya yi mana nauyi irin girmamawa da aka yi mana. Sai da muka kai muna ce ma shugaban tahiyar mutuwa, to wai ana ɗaukar kamar duk Najeriya muka wakilta. Sai aka ce ai yanzu Najeriya kuka wakilta. Haka an kai wannan tahiya, babu inda aka zuwa inda ba a ɗauke mu ba. A kai wafdun min Zamfara, wafdun min Najeriya, wafdun kaza, wafdun a ɗauke mu Zamfara, a ɗauke mu Najeriya. Muka ga girmamawa har da shugaban ƙasa, har ina har ina, taya murna game da abin da ya shafi sha'anin shari'a. Duk hukumomi da ma'aikatu na shari'a a Sudan babu wanda ba a je an ka zauna ba. Kaga wannan duk yana daga cikin abin da mu mun gani da idanunmu a wurare daban-daban da sauransu. Falillahi alhamdu wal minna. To a gurguje a nan cikin gida, waɗannan hukumomi na shari'a da an ka samar, an samu abin da ba a taɓa tsammanin ana iya samu ba, ko dai ta huskar haɗin kan al'ummar musulmi a zo a yi aiki tare don ci gaban addini. Mun ga darasi, abin da ba a tsammanci yana yawo ba sai gashi ya zo ya yawo. Sannan mun ga cewa kima da daraja ta malantaka ta ɗaukaka, musamman in muka kalli samar da majalisar shura ta malamai. A ce gwamnati za ta yi abu amma sai a kawo in ya shafi addini sai an zo majalisar shura kuma sai an tattauna, kuma in bai inda an kaga abin nan ya saba ma shari'a a je a zo a tattauna. Sannan aka ita majalisar shuran nan ne ta kulla hulɗa da ƙawance da dukkan sauran hukumomin shari'a. Tana da ƙananan kwamitota, wannan mai kula da hisba, mai kula da zakka, mai kula da hukumar bincike, kowane irin ana tahiya tare kuma ana gudanar da ayyukan ga tare. Na sani lokacin da a bayan rasuwar Sheikh Ja'far, Allah ji kanshi, da aka kawo Sheikh Abdul Wahab ya zama wakilin shi daga Kano. Ran da ya zo taro na farko na majalisar shura a Zamfara, sai ya gaya da an kai taro, ya cimma ran na an kawo wani al'amari wanda gwamnati na so ta aiwatar, an aiko ana neman fatawan majalisar. Aka yi zama, da ya dawo na biyu, kalmar da ya fara ya ce, to lalle wallahi an samu ci gaba, kuma ku malamai a Zamfara kun wuce mu a Kano. Ya ce duk abin da kuka ji na majalisar malamai Kano da majalisocin da ake da su, to ba su kai wa ga majalisa ba. Ya ce wane mutum a ce gwamnati za ta yi abu tana nema, malamai kuma su ce a'a nan ba mu yadda ba. To ya tabbatar da cewa wannan alkhairi bai kamata a bari ya kuce ba. To ga hukumomi wanda yau inda misali lokacin ba a samar da hukumar hizba ba, ai in ba malaman da sun kai karatu mai zurfi ba game da shari'a an mance da abin da ya shafi sha'anin hizba misali, duk an mance da irin waɗannan abubuwa. To a gurguje dai haka aka samu waɗannan hukumomi, musamman abin da ya shafi sha'anin hitowa da tsarin zakka da wakafi a wannan lokaci. Tsarin hitowa da zakka da wakafi tun da an ka assasa a can ne, kuma sai aka ce to tun da muka kawo shawarwari game da fa'idodi da mi na hukumar zakka da wakafi, to tun wannan lokaci lalle mu zama membobi in an kafa hukumar ga mu zama ko membobi daga cikin tahiyar wannan. Aka zo aka ci gaba da gudanar da al'amarin nan wanda kowa za a tambaya, duk mutum zai san cewa tsarin zakka ya wuce wanda ake da shi kayan wannan ne. To abin nan ya zama misali har muka koma hukuma, aka samu dukkan waɗanda hukumomin shari'a. Hizba sai da ta kai nan take, sai da an ka da an ka yawai ba an ka ga to ai Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta littafi da ya alul ihtisabi. Wannan littafi na Malam Abdullahi Gwandu da an ka samu sai ya ƙara haskakawa, don an samu wani wanda ma bai sani ba ya je har wa'azi ya ce kaji wani abu hizba wai daban, wani abu hizba shi ba a san wani abu hizba ba. To aka ƙara ɗauko bayanai da sauransu, aka samar da waɗanda aka samu yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu, wanda a ce har mun ka zo mun ka riga kowa asasa wannan hukuma. Kuma kowa ya sani lokacin nan sanda hukumar nan ta faro aikin ta, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na wannan lokaci mu a Zamfara wani Nuhu Ribadu ne wannan lokaci.
Haka.
Sai gashi ana koken cewa jama'a Wai hukumar gaba a canza ta, a ɗauko ta daga ustazu wai a mai da ita ga a samu wani lauya ko aminai ne, saboda ana ta koke cewa wanda sai zan sannan ana tsoron abubuwan. To haka duk da sauran wanda an ka samu ga waɗannan hukumomi. Wannan yana daga cikin nasara. Cikin nasarar da addini ya samu, ilimi ya ƙara faɗaɗuwa, bincike ya ƙara faɗaɗuwa, sannan an samu zuwa baƙi da kuma hitar Zamfarawa da dama zuwa jami'o'i, zuwa mido, an samu ƙarin ci gaba ba ɗan kaɗan ba. Sannan nan take Allah ya albarkata, an kai ta samun cibiyoyi na addini, an ka kakkafa cibiyoyi na addini, hatta da tsari na juma'a da sauransu. Nan take sai an ka samu wani irin canji, al'amura suka zo su canza, aka samu haɗin kai na limammai. Yana daga cikin abubuwan da aka samu na alkhairi lokacin da aka kafa wannan kwamiti, musamman aka yi irin kwamitota irin na harkar wata, irin kwamitin lokutan sallah na gyara da diba game da harkar lokutan sallah, aka tsaya aka diba aka yi ta aiki dai duk irin waɗannan abubuwa, wanda wani al'amari kai alhairin shi zai ga cewa bai ma yawwa. Yanzu tunda an ka kafa kwamitin lokutan sallah, dole 'yan kwamitin nan gaba ɗaya aka yi ta'ahudi da alkawali da Allah, ko ba ko kwabo ba za a barin aikin nan gaba ɗaya, in dai ba hukumar ta zo ta ce a bari ba, ko hukuma ko da ko cewa an kai a bari dai, mutane sai sun zo sun ce mina ne. To kuma mutane ɗin nan aka yarda da to akwai muhimmancin aikin ga, tunda ana ƙoƙari a gwadi ga lokutan sallah ga menene. To da dai duk sauran al'amura waɗanda yana daga cikin ci gaban da aka samu. Rayuwa ta iyali, an samu canji a wannan lokaci kuma an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Rayuwa ta iyali, da'awa wagga ta samu ci gaba, wanda sai da Zamfara ta koma cibiyar da'awa, sai da Zamfara ta koma cibiyar da'awa. Wannan shi yasa hatta da gidan rediyon jihar Zamfara sai da ya zama rediyon jiha ya zo ya shahe su, wanda irin saboda wa'azi na mako da Allah ya sa aka kirkiro, kuma Allah ya sa ba a bashi ba har yanzu, wanda sai da ya kai wa'azin mako ɗin nan, duk yadda aka gani yadda aka gudanar da shi, mutane a ƙauyuka jira ɗaya, wanga sati wane ne ka wa'azi, wane ne zai wa'azi? Wanda yau ilimin da an ka zuba a wurin tsarin wa'azin mako, idan za a zo a tattara a rubuce da sauransu, takardun malamai a tace su a yi, to littattafai da daman gaske da sun tabbata. Cikin nasarori ga wannan lokaci, a wufudu na baƙi waɗanda suka yi ta zuwa a jihar Zamfara a wannan lokaci. Na san sadda wasu wufudu na Misira ne, ina jin shi mai girma ɗan masani shi ya masu jagoranci. Muna farkon fara tafsirin mata, wasu malamai ne daga Masar suka zo suka tai, sai da suka je aka zanna da su, hatta da inda aka tafsirin mata, suka ga al'amurra da sauransu da komai, watan na samun canje-canje waɗanda an kai. To ba a san iya baƙi da shirya saminoni a jihar Zamfara ba. Na san tsakanin cikin wannan lokaci, tsakanin samina wadda aka shirya ma limammai masu da'awa masu mi, ko ni kaina wadda na halarta, sai da na samu takarda bakwai ta shaida wadda an kai shirya wurare daban-daban daban-daban. Mutane daga Saudiya sun zo an gabatar. Wata rana ma wata samina cikin gidan gwamnati an ka gabatar da ita. Nan ne muna tashi wani malami ya ce, "Malam, shari'ar musulunci ta kawo canji. Yau ga mu gidan gwamnati ana alifin ba'un, ana abubuwa kaza kaza." Don abin ya zo sai an ka samu ta kawai sai gwamnati a tashi a koma can gidan gwamnati a ci gaba da abin nan ne aka yi wannan samina. To aka yi ta shirya irin waɗannan saminoni, baƙi suka yi ta halartowa, manya-manyan malamai. Da wuya ka samu wani babban da'iya a cikin ƙasa ga wanda bai je kawai Zamfara ba. To ba ma nan ba, da yankuna da dama, da kuma samun haɗuwar kai da wasu 'yan uwa, dan da yawa wasu masu da'awa a kudancin ƙasar nan suka buɗe hanya suka zo jihar Zamfara, an samu irin wannan ne. To ta ɓangaren rubuce-rubuce, falillahi alhamdu wal minna, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Balle da baya cikin tsari da aka yi lokacin da cikin babban alhairin da muka sa an samu a cikin bayan ƙaddamar da shari'a lokacin mimbari, sadda an ka kafa wata tahiya mai suna mimbarin musulunci, mimbari, wanda mimbarin nan an yi ayyuka. Kullum ni ina burin cewa Wannan tahiya ta Mimbari, Allah ya dawo da ita kamar yadda take a da, saboda an samu alhairai da daman gaske, wanda lokacin a hito tsakani da Allah, a yi zama na tsakani da Allah, a ba da shawara, yana daga cikin dalilan ba da shawarar samar da wannan babbar cibiya mai albarka, hukumar bincike da bunƙasa shari'a. A wannan lokaci yana daga cikin zaman da aka yi, aka ga cewa to lalle tunda majalisar shura ayyukan da za a nema ta wani ɓangare ba za ta iya yin shi ba, ba zanna take dindindin ba, malamai ne su zo su taito a samar da wannan wadda za a haɗa gwiwa don a yi buhusu da sauransu da komai. Duk wannan lokaci a cikin Mimbari yana daga cikin abubuwan da aka samu da alkhairai da sauransu. Da yalwantar tattalin arziki a wancan lokaci, ta ɓangaren tattalin arziki an samu ci gaba ga ɓangaren tattalin arziki na al'ummomi daban-daban, na al'ummomi daban-daban. Samun makarantu, in ka tsaya ka ƙirga ƙaruwan makarantu waɗanda da an ka samu a jihar Zamfara na addini da ma waɗanda ba addini ba, alhamdulillahi, bakin aiwatar da shari'a an samu ci gaban makarantu ƙwarai da gaske. An samu ƙaruwan makarantu a cikin wannan jiha ta Zamfara, kuma hasken ya watsu ya tafi a wasu jihohi da dama, inda ya zama cibiyoyi an same su da dama game da sha'anin makarantu. Ɗoruwar su musamman malamai, har yau dai malaman zaure da malamai na makarantun allo da na zaure da sauransu, an samu ci gaba. Domin na san lokacin da aka yi tsarin hukumar zakka, ana isko malaman zaure gida-gida, ana tallafa musu, ana kai musu tallafi, banda irin su limammai gudunmuwar da sun ka samu da mi. To ga malaman zaure ana zaɓar su, hatta da tsarin sana'a wannan lokaci sai da an ka hito da cewa to a hito ma malamai da tsarin sana'a su na zaure, waɗanda su ba su iya zuwa ko ina, ba za su iya ba, a hito musu da wannan tsari, kuma an ci gaba da gudanar da wannan al'amari. Wannan yana daga cikin duk nasarori waɗanda an ka samu.
Akramakallahu, kusan lokaci ya isa.
To Alhamdulillah.
Kuma an yi jawabai masu yawa. Sai dai kamin mu rufe, ban sani ba shi shugaban wannan kwamitin ko akwai abin da zai ƙara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa sallim. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Shari'a Research ko hukumar bunƙasa shari'a musulunci da bincika ta, karmakalla, abin da za mu fara da shi sai godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wato shi Malam Sufiyanu ya kamata ya fara gabatar da ni, in fara shinhiɗa, in fara isar da saƙon ita hukumar bincike. To sai ya manta ya bari saboda shauƙi muna son mu ji muryar malam dai. To akramakallah, godiya kawai za mu yi halin. Abu na gaba, dukkanin abin da muke tsammani, to gwargwado alhamdulillah mun same shi wurinka. Sannan dama akramakallah, littafi ne muka ba shi suna Madubin Shari'ar Musulunci. Kalli ma'aikatar tamu, shari'ar musuluncin ga da Allah sa aka ɗabbaka, kuma ita ce farko a Najeriya kuma a Afirka. To yau da wani zai taso daga sassan jihohi su zo neman wasu bayanai game da abin da ya shafi nau'in shari'ar musulunci, to dai jihar mu za a zo. To kuma mafi soyuwa kayan a same ku ko uwayenmu, to kamata a ce ma'aikatan mu adda wani ɗan kundi aje wanda ko da mutane ko wasu jihohi za su nema ko ma wata ƙasa, a iya zuwa a samu bayanai, matakan da aka ɗauka da shirye-shirye da gwagwarmaya da aka yi da nasarorin da komai ya zama mun samar da su. Wannan shi a tunanin da wannan ma'aikata ta zauna ta yi, muka ga wajibi ne mu zo mu yi nazarin wasu jigajigan malamanmu waɗanda lazim ne ba za a tattara bayanin shari'ar musulunci a jihar Zamfara ba, kai a Najeriya ma baki ɗaya, face sai an haɗa da ire-iren ku akramakallah. Wannan shi ya ba muka zaƙulo sunayenku, kuma dukkanin abin da muke tsammani na alkhairi wanda muke fatan mu samu, mu je mu rubuta shi, mu aje shi, mu yi bugun gaba da shi ga duk mai buƙatar bayani ya zo ya duba. To alhamdulillah, akramakallah, mun samu. Kuma madadin shugaban wannan ma'aikata muna godiya, Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yin buɗi na alkhairi, ya ƙara haskakawa. Ubangiji ya jagorance ku ga waɗannan hidindimu da aka yi mu na baya. Ubangiji ya sa su zama sanadiyar shigan mu aljanna baki ɗaya. Sakatare. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Malam, a taƙaice dai muna ƙara godiya kamar yadda ya fahimci a yi. Abu na biyu da muke nema alfarma shine idan Allah ya sa da akwai rubuce-rubucen da aka yi akan abin da ya shahi gudunmuwoyin da aka bayar ga harkar shari'a, tun daga ƙila waɗansu takardu da aka gabatar a majalisa UCC da waɗansu jawabai da aka rubuta wajen wa'azin mako, to shine mataki na biyu da muke nema. A nan ofis mun iske wata takarda da malam ya rubuta mai magana akan ƙa'idojin ɗauka ne da aikin gwamnati.
To.
Eh, lalle mun iske ta cikin kaya kuma mun yi review nata, mun sake tafa ta. Yanzu haka insha Allah za ta fito a cikin journal namu. So tunda akwai wannan rubuce-rubuce a ajiye, suna cikin abubuwan da muke nema domin kammala wannan kundi in Allah ya so ya yarda. To sai da aka same su ana iya ko a ba Dr. Abdullahi ya je mana da su ko kuma a kira mu zo mu ansa. Muna kuma ƙara godiya, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.